Shekara ta 2023. Yau za mu tashi aya ta 29 a cikin tafsirin Suratul Anfal. Da fatar Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. A karmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi imani, in tattaqullaha, idan kuka ji tsoron Allah, yukaffir ankum sayyi'atikum yaj'al lakum furqana. In kuka ji tsoron Allah zai sanya maku mararraba, wa yaghfir lakum wa yukaffir ankum sayyi'atikum, ya kuma kankare maku ƙananan zunubanku, wa yaghfir lakum, ya kuma gafarta maku. Wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abuci falala ne mai girma. Wannan aya tana faɗan ko tana faɗin gajiya da sakamako da sa'ada da falala da ake samu idan an ji tsoron Allah. Wato ayar na bayani game da fa'idodi da alkhairai da ake samu idan an ji tsoron Allah. Imamu Sa'adi rahimahullahu ta'ala ya ce tsoron Allah unwani ne na sa'ada, wata alama ce ta cin riba. Don haka a cikin wannan aya Allah ya faɗi abubuwa guda huɗu da tsoron Allah yake gadarwa, abubuwa huɗu da ake samu idan an ji tsoron Allah. Abu na farko shine alfurqan, rarrabewa. Allah maɗauki sarki ya baka ilimi da shari'a wa'anda da su za ka iya rarrabewa tsakanin gaskiya da ɓata. Allah ya baka ilimi da shari'a wanda da su za ka iya rarrabewa tsakanin gaskiya da ɓata. Da kuma halal da haram, ka gane waɗanda a daidai da waɗanda ba daidai ba. Ba za ka faɗi abin da mutane suke faɗa ba, cewa to wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya kawo dalili, wannan ya kawo dalili, wannan ya ja aya, wannan ya ja aya, to ba mu sani ba wa mai gaskiya. Ko ka ji wani ya ce sanin mai gaskiya sai Allah, ko sai an je lahira a san wanda akan gaskiya. Don kaji mutum na faɗin haka, baya da tsoron Allah ne. Don mai tsoron Allah, Allah zai ba shi furqan, shine rarrabewa. Zai iya gane haske daga duhu, ya gane gaskiya daga ƙarya, ya gane daidai da abin da ba daidai ba.
Ya kuma gane waɗanda suke daidai da waɗanda ba daidai ba. To wannan ita ce gajiyar da mai tsoron Allah yake samu. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah. Anan Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce Allah maɗaukin sarki ya kawo lafazin sharaɗi, ya ce in kun ji tsoron Allah, tare da cewa shi Allah ya san za mu ji tsoron shi ko ba za mu ji tsoron shi ba, ya san masu jin tsoron shi, ya san marasa jin tsoron shi, ya san suke jin tsoron shi, ya san wanda ba su jin tsoron shi. Amma sai Allah ya gindaya wannan sharaɗi, sai ya ce in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah. Ya gitta wannan sharaɗi tare da cewa yana sane da za mu ji tsoron shi ko ba za mu ji tsoron shi ba, yana sane da masu jin tsoron shi da waɗanda ba su jin tsoron shi, duk ya san mu kar ba abin da ke ɓayuwa gare shi game da mu. Ya san masu jin tsoron shi, ya san waɗanda ba su jin tsoron shi. Amma duk da haka sai ya kawo wannan, dan haka ya kawo wannan, duk da haka sai ya kawo wannan sharaɗi, ya ce in tattaqullaha, in dai kun ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqana, to zai sanya maku rarrabewa. Imamu Sa'adi ya ce abinda an rarrabewa shine al'ilmu wal huda. Ku hada ce wannan da kyau. Al-furqan huwa al-ilmu wal huda. Rarrabewa ita ce ilimi da shari'a. Inda kun ji tsoron Allah, to sai Allah ya ba ku ilimi da shari'a, wanda da ilimi da shari'a za ku iya bambanta alhuda wa dalal, ku gane shari'a da bata, ku iya bambantawa tsakaninsu. Haka ku iya bambantawa tsakanin alhaqqu wal batil, gaskiya da ƙarya. Ku iya bambantawa tsakanin alhalal wal haram, ku iya bambantawa tsakanin halal da haram. Ku iya bambantawa tsakanin ahlus sa'adati wa ahlus shaqawati. Ku iya bambanta tsakanin 'yan aljanna, wato mutanen kirki, da wanda ba mutanen kirki ba. To kaji gajiya ta farko da ake samu idan an ji tsoron Allah. Gajiya ta biyu, Allah ya ce wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sai ya kankare maku ƙananan zunubanku. Da su manyan zunubai sai an tuba. Shi yasa Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kun nisanci manya-manyan zunubai sai mu kankare muku ƙanana, ko da ba a tuba ba. Kamar da bayani ya gabata jiya, ƙananan zunubai ana yafe su dalilin ayyukan alkhairi daban-daban. Daga cikinsu akwai sallah, akwai azumi, akwai umra, akwai aikin hajji. Wa'annan ayyuka na alkhairi suna kankare ƙananan zunubai, su kuma ya sai an tuba. To su ƙananan su ne Allah ya ce wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sai ya kankare maku ƙananan zunubanku. Kaji gajiya ta biyu da ake samu idan an ji tsoron Allah. Gajiya ta uku, wa yaghfir lakum, sai kuma ya gafarta muku duk zunubanku, sai ya tattara su, sai ya suturce su, ya ruhe su, ya kauda su. Shine ma'anar gafara, a lulluɓe, a kauda zunuban da ka yi. To sai Allah ya maku haka. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abuci falala ne wanda ke mai girma. Shi yasa zai muku falala da baku alfurqan, ya maku falala yukaffir ankum sayyi'atikum, ya maku falala wa yaghfir lakum, ya gafarta muku, saboda dama shi ma'abuci falala ce mai girma. Kun fahimci wannan da kyau? To kafin mu yi nisa, yana da kyau mu san menene at-taqwa, menene tsoron Allah. Malamai sun yi bayanai daban-daban akan fito da ma'anar tsoron Allah da bayanin menene tsoron Allah. Ko sun ce an taj'ala Bainaka wa baina al-ma'asi wiqaya. Ka sanya abin da zai katangance ka daga saban Allah. Wasu kuma suka ce kaza, wasu suka ce kaza. Tama abin da daidai ko bayani gamamme shine bayanin da wani tabi'i ya yi, Allah ya kara masa yadda. Na manta sunansa, in wani ya tuna ya gaya min sunan sahabin, sunan tabi'in. Ya ce tsoron Allah shine ka bauta ma Allah da ilimi daga Allah, kana fatar samun rahamar Allah. Tsoron Allah, ka bauta ma Allah da ilimi daga Allah, kana fatar abin da ke wajen Allah, ka kuma bar saɓon Allah da ilimi daga Allah, kana tsoron azabar Allah. Tsoron Allah shine ka bauta ma Allah da ilimi daga Allah, kana fatan rahamar Allah, ka bar saɓon Allah da ilimi daga Allah, kana jin tsoron azabar Allah. Ba zai maimaita? Tsoron Allah, ka bauta ma Allah da ilimi daga Allah, kana fatar rahamar Allah, ka bar saɓon Allah da ilimi daga Allah, kana tsoron azabar Allah. Wannan shine tsoron Allah. Duk bayanan da malamai suka yi na fito da ma'anar tsoron Allah, babu sama da wannan. Wannan ya haɗe duk ma'anonin da malamai suka faɗa wajen fassara ma'anar tsoron Allah. Duk wata kalma da malamai suka yi amfani da ita wajen bayanin menene tsoron Allah, to babu kamar wannan. Tsoron Allah shine ka bauta ma Allah daga ilimi daga Allah, kana fatan rahamar Allah, sannan ka bar saɓon Allah da ilimi daga Allah, kana jin tsoron azabar Allah. Wannan shi ake kira tsoron Allah. Sai zama duk abin da za ka yi na umarni da aka baka, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, za ka yi shi akan ilimi cewa Allah ne ya ce a yi, manzan Allah ne ya ce a yi. Sannan kuma ka yi kana fata samun rahamar Allah. Sannan gefe ɗai ka bar saɓan Allah da ilimi daga Allah, kana jin tsoron azabar Allah. Duk abin da za ka bari, za ka bashi don Allah ya ce a bari, manzan Allah ya ce a bari. Kuma kana da ilimin lallai Allah da manzala su suka ce a bar wannan abu, kana kuma jin tsoron azabar Allah. To wannan shine tsoron Allah. Wannan shine mataki farko da ya kamata mu fara sani ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yaghfir lakum wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli azim. To wannan shi ya kamata mu fara sani bayan mu ji tafsirin aya a taƙaice. In muka ji tsoron Allah, tsoron Allah shine a bauta ma Allah da ilimi daga Allah, ana fatan samun rahamar Allah, a bar saɓon Allah da ilimi daga Allah, ana jin tsoron azabar Allah. Wannan shine tsoron Allah. Ko ya haddace? Ko ya haddace? Akwai wanda bai haddace ba? Babu. Duk kun haddace wannan ta'arifi. Tsoron Allah shine a bauta ma Allah da ilimi daga Allah, ana fatan samun rahamar Allah. Gefe ɗai a bar saɓon Allah da ilimi daga Allah, ana tsoron azabar Allah. To duk inda ka ji Allah ya magana tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, to abin da fa yake nufi kenan. Mu bauta mashi da ilimi daga Allah, muna fatar samun rahamar Allah. Mu bar saɓon Allah da ilimi daga Allah, muna tsoron azabar Allah. Domin irin wannan bayani yana da matuƙar muhimmanci, saboda za ga wani mutum, mutumin kirki, yana ayyukan alkhairi, amma bai san cewa Allah ne ya ce a yi su ba. Za ga wani mutum yana barin ayyukan asha, amma bai da ilimi Allah ya ce a basu. Wannan ya ji tsoron Allah? Bai ji tsoron Allah ba. Sai ka yi duk abin da Allah ya ce a yi da manzan Allah, kana sane cewa Allah da manzan Allah su suka ce a yi. Sai ka bar saɓon Allah gaba ɗai, kana da ilimin Allah ne ya ce a bari. A lokaci ɗaya kuma abin da aka ce a yi, ka bar shi don fatan samun rahamar Allah. Wanda Allah ya ce a bari da manzan Allah, ka bar shi don tsoron azabar Allah.
To in kai haka, kai ne mai tsoron Allah. Allah rama, ka gane? Yawwa. To abu na biyu da ya kamata mu sani ƙarƙashin tafsirin wannan aya, bayan mun ji mun san menene tsoron Allah, sai mu san cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya ta maimaita ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah a cikin Alkur'ani mai girma. Adadin wuraren yana da yawa, har malamai sai suka ƙididdige wuraren da Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Na mance lambar da suka faɗa, yana akwai wanda sani ya tuna mani. So nawa Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a ji tsoron shi a cikin Alkur'ani? So da yawa ne. Ko malamai sun ƙididdige adadin wuraren da Allah ya ce a ji tsoron shi, a ji tsoron shi, a ji tsoron shi. Sun faɗi lambar. Fashari, ka sani? Allah rama ba. To wanda ya sani ya tuna mana, ni na manta. Ta amma mu dubi wurare ko da kaɗan ne a cikin Ƙur'ani da Allah ke ta umarni da cewa ji tsoron Allah, ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Da ko daga Bakara ke ta tahiya har ka dire da suratul Tahrim, wanda ina tsammani kamar a cikin suratul Tahrim nan ne ƙarshen umarni da jin tsoron Allah da kuma bayanin gajiyar abin da ake samu in an ji tsoron Allah. Da ko Bakara, a cikin Bakara Allah maɗauki sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga maganar takawa, bautar Allah ita ke haifar da takawa. Na biyu, Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah a cikin Bakara. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku. Haka in ka gangaro cikin Ali Imran, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron shi, kar ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. In ka tsallako Ali Imran, ka tsallako Nisa'i, za ga Allah na cewa wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi wasiya ga waɗanda aka ba littafi gabaninku da ku akan ku ji tsoron Allah. Kafin wannan, farkon suratul Nisa, Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. To haka zaka ta ganin ayoyi na Alqur'ani suna ta umarni da aji tsoron Allah, aji tsoron Allah, har ka zo na cikin Anfal, ka wuce Anfal, haka zaka ta samu. To wannan ya maimaitu da yawa inda malamai sun ƙididdige har sun fitar da lambar adadin wuraren da Allah ya ce a ji tsoron shi a cikin Alkur'ani. To bayan umarni da cewa a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah da Allah ya ta maimaitawa a cikin Alkur'ani, kuma Allah saboda baiwarsa da jin kansa da rahamarsa gare mu sai ya gaya mana gajiyar jin tsoron Allah, fa'idar da ake samu idan an ji tsoron Allah. A nan ga ta ya faɗa, ya haɗu fa'idodi guda huɗu. Ya yi walladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya kuma su imani, in ku ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku rarrabewa. Mun ce rarrabewa ita ce mai al'ilmu wal huda fare. Sai Allah ba ku ilimi da shari'a ta yadda za ku iya gane komi, za ku iya gane fari da baki, ku gane gaskiya da ƙarya, ku gane shari'a da ɓata, ku gane waɗanda a daidai da wanda ba daidai ba. Wannan ce gajiya ta farko da ake samu ya ji tsoron Allah. Gajiya ta biyu, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, ya kankare muku ƙananan zunubanku. Gajiya ta uku, wa yaghfir lakum, ya gafarta muku. Gajiya ta huɗu, samun falala, dan wallahu dhul fadl azim, Allah ma abuci falala ne wacce ke mai girma.
Ya faɗi wata gajiyar a cikin suratul Tahrim inda yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Kaji wani ƙari cikin gajiyar da ake samu in an ji tsoron Allah. Suratul Talaq kai, suratul Talaq. Allah zai sanya mutum makharaji. Duk da ka samu kunci da takura a cikin rayuwa, sai Allah baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Aya ta biyu a cikin wannan sura, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kuma Allah ya sauke maka al'amuranka. Gajiya ta uku a cikin wannan sura ma har yanzu, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati, kamar nan, wa yu'zim lahu ajra. Kaga abin da ya zo a nan ya zo a cikin talaq. Allah zai kankare mashi zunubi, wanda ya ji tsoron Allah zai kankare mashi zunubi, sannan kuma zai girmama ladashi. To duk wa'annan suna cikin gajiyar da ake samu sanadiyar tsoron Allah. To don haka mu ji tsoron Allah. Annabi ya ce ittaqillaha haythu ma kunt. Domin kasancewa tsoron Allah abu ne wanda ake yi ya kuma lizimci mutum a koyaushe, a ko'ina, a duk inda yake. Tsoron Allah ba wai a fili ba ne kawai. Tsoron Allah a fili ne da ɓoye, zahiri da baɗini. Da haka annabi ya ce cikin wasiyar da ya yi wa Abdullahi bin Abbas, ittaqillaha haythu ma kunt. Ka ji tsoron Allah duk inda kake. To tsoron Allah gajiya ce, falala ce, riba ce, daraja ce, ɗaukaka ce. In ka koma cikin sotu Yusuf, Allah ya bayanin gajiyar da ake samu bayan wa'annan da muka ji a suratul Talaq da wannan sura. A cikin suratul Yusuf na annabi suna cewa innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Innahu man yattaqi, yadda al'amari yake, duk wanda yayi takawa, ya ji tsoron Allah, wa yasbir, yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. To Allah bai tozarta da ladar masu kyautatawa. Duk yadda ko suka samu jarabawa a rayuwa, ƙarshe za su samu mafita. Kamar Annabi Yusuf, ka dubi jarabawa da ya samu. Ya rabu da mahaifin shi da gidansu da garinsu kusan shekara 30. Shekara 30 ya yi bai gida. Kuma baban shi ya fi son shi da kowa, amma Allah ya jarabi baban shi shekara 30 bai sa shi ga ido ba. Kuma shekarun nan 30 galibinsu duk na jarabawa ne. Aka je shi rijiya, aka sai da shi a matsayin bawa, ya je ya bauta, ya zo ya haɗu da fitinan mata, ya je ya kurkuku tsawon shekara 17. To ƙarshe da Allah duk ya yi wannan damuwar, sai ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri, to lallai Allah bai tozartar da aikin masu kyautatawa. Har yanzu a cikin sojin Yusuf ya sake faɗin gajiyar tsoron Allah. A ina? Ya shabab, a can ƙarshe ƙarshen Yusuf ya faɗi wata gajiya ta tsoron Allah. To haka dai Allah mai girma da ɗaukaka, bayan ya yi umarni da tsoron Allah, ya yi umarni da tsoron Allah a wurare da yawa cikin Alkur'ani, don kuma bai shi da rahama shi da jin ƙanshi, sai kuma ya gaya mana gajiya da falala da alkhairi da riba da ake samu sanadiyar tsoron Allah, wanda ga su duk mun ji a nan cikin Al'amfal, a cikin sutu Yusuf, ga kuma a cikin sutu Talaq. Da ka ji tsoron Allah. Kuma tsoron Allah na nufin bauta ma Allah da ilimi daga Allah, ana fatan samun rahamar Allah, da barin saɓon Allah da ilimi daga Allah, ana jin tsoron azabar Allah. Wannan fa shine tsoron Allah. Ya zama duk abin da zaka yi, zaka yi shi ne kan ilimi. Allah ne ya ce a yi, manzan Allah ne ya ce a yi. Duk abin da zaka bari, zaka bar shi don tsoron Allah da ilimi daga Allah, cewa Allah ne ya ce a bar shi.
Kana kuma fata, kana tsoro. Can kana fatan rahama, nan kana fatar, kana tsoron azaba. Mun gane wannan da kyau? Tamam. To wannan shine ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, Allah zai sanya muku rarrabewa. Mun ji menene rarrabewa, nan gaba ma za mu ji ƙarin bayani game da ma'anar rarrabewa. Domin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, da Mujahid da Ad-Dahhak da Qutaiba sun ce abin da ake nufi da rarrabewa shine yaj'al lakum makharajan min ad-dini min ad-dalali. Allah zai ba ku mafita a cikin addini, ya kare ku daga bata. Shi kuma a wata ruwaya Abdullahi bin Abbas ya ce da shi da Qatada da As-Suddi, abin da ake nufi da furqan shine annajatu, Allah zai tsiratar da ku. Har yanzu daga Abdullahi bin Abbas cikin ma'anar furqan sai ya ce annasru, Allah zai taimake ku. Ibn Zaid da Ibn Ishaq su kuma suka ce shari'a ce Allah zai sa a zukatanku wadda za ku iya bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Don ka duba fasara Abdullahi bin Abbas ɗin nan guda uku ga ma'anar al-furqan, da fassarar Qatada da fassarar Ibn Zaid, in ka dubi fassarar can da Imam Sa'adi rahimahullah ta'ala yayi, yace abin da aka ce min furqan shine al-ilmu wal huda. Sai ga wannan magana ta Imam Sa'adi ta kunshe magana Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Dhahhak da As-Suddi da Ibn Abi Zaid, duk abin da suka faɗa wajen fassara furqan, abinda Imam Sa'adi ya faɗi duk ya ƙunshi abin da suka faɗa. Shine furqanu, rarrabewa. In ku ji tsoron Allah, Allah zai ba ku rarrabewa. Ma'anar rarrabewa shine ba ku ilimin da za ku iya rarrabe, ya ba ku ilimi da shari'a waɗanda za ku iya rarrabe abin da daidai wanda ba daidai ba. Kaga magana Imam Sa'adi ta game. Da haka Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala shi ma sai ya ce wa hadha a'am, fassarar da Ibn Ishaq yayi cewa zai ba ku ilimi da za ku iya rarrabewa, wanda tana daidai da fassarar da Imam Sa'adi yayi. Ibn Kathir ya ce wannan duka tafi gamewa. Mu ce abin da ake nufi da furqan shine duk abubuwan nan da malamai suka faɗa, duk abubuwan nan da muka ji su ne ma'anar alfurqan. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, Allah zai sanya maku ilimi da shari'a wanda da su za ku iya bambanta abin da daidai da wanda ba daidai ba. Da haka mai cewa sanin gaskiya sai Allah, sanin wa'anda a daidai sai an tai lahira, baka yi daidai ba, kai kanka ba dai kan daidai kake ba. Kwarai, ya Allah zai bamu a duniya ba a san wanda a daidai ba. Ga cikin Qur'ani Allah yana cewa masu imani, yana cewa munafukai, yana cewa kafirai, kuma ya faɗi ayyukan kowannensu, ya faɗi aikin kowannenmu, ya ce kuma ga wanda a daidai, amma kuma ya bamu haka kara a zube, ya bamu cikin duhu, ba mu san daidai ba, mu san wanda a daidai ba, har ba zai yiwu ba. Kwarai, in ga mutum bai san daidai ba, bai san waɗanda akan daidai ba, to bai tsoron Allah ne. Kwarai, amma Allah ya riga ya faɗa, ya ce ya kuma su imani, in ku ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku rarrabewa, wato zai ba ku ilimi da shari'a da za ku iya rarrabe abin da a daidai da wanda ba daidai ba. Naka ba a zama ba a san wanda ba daidai ba. Ai da annabi ya ce al'umma ce za ta dare, za ta rarrabu gida-gida har gida 73, ya ce 72 duk 'yan wuta ne. Kaga ya gwada maka su ba daidai suke ba. Sai ce guda ce kawai daidai. Sabai suka ce su wane ne? Sai ce su ne waɗanda suke kan kwatankwacin abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. Ashe an san daidai, an kuma san abin da ba daidai ba, an san wanda a daidai, an san wanda ba daidai ba. Da aka duk waɗanda suke kan kwatankwacin abin da manzo Allah yake kai a rayuwar shi, shi da sahabban shi, su a daidai. Sai mu duba magani su suka zo da sabo, mu duba magani su wane ne cikin al'ummar annabi suka zo da sabon addini. Ku gaya mani. Kina shi za a iya bambanta wanda a daidai da wanda ba daidai ba. Ka ce mana sanin daidai sai Allah? A'a, Allah ya san daidai tabbas, amma kuma ya yi bayani yadda za a san daidan.
Shi yasa ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma ya kira Qur'ani mai rarrabewa. Tabarakallazi nazzala ala abdihi alfurqan. Ko? Eh? Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya saukar da alfurqan, wato littafi mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ga manzon shi dan ya ma talikai gargaɗi. Kaga annabi ya zo da furqan. Haka a cikin sura Ali Imran Allah ya kira Qur'ani furqan, wa anzala al-furqan. Da haka bai yiwuwa a ce wai ba a san daidai ba, ba a san so a daidai ba. A'a, sai dai idan ana rufa rufa ne. Eh, idan ana rufa rufa ba a so ne ji haushi, to sai a ce to sanin daidai sai Allah, wanda a daidai Allah ɗaya san su. A'a, amma in ba rufa rufa ba yana sa faɗi gaskiya. An san cewa ahli sunna su ne kan daidai, yan bidi'a gaba ɗayansu su ne kan ɓata. Sunna ita ce daidai, bidi'a ita ce ɓata. Shikenan. Jiya da yau kuma ƙwarai, kuma a ko'ina, a kowane wuri, kun so ko kun ƙi, abin ya maku daɗi ko bai maku daɗi ba, haka abin yake. Ahalin suna su suke kan daidai, yan bidi'a gaba ɗaya ka tarkata su duk wuri guda, su ne suke kan ɓata. Ahalin suna kuma suke kan daidai. Sai abin bai da wahala, bai da wahala. Sai a dubi menene ya zo sabo, menene ya zo sabo. Sai mu duba mu gani zamanin annabi, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, kada mu yi rufa rufa, kada mu ce ana tsokana. Mu faɗi gaskiya tsakaninmu da Allah, ba rufa rufa. A zamanin manzo Allah ko wani addini mai suna Shi'a? Dan girman Allah ku yi adalci, ku faɗi gaskiya. A zamanin manzon Allah akwai addini mai suna Shi'a? Tsakaninku da Allah, a zamanin manzon Allah akwai addini mai suna ɗariƙa? Da sunan ɗariƙar wane, ɗariƙar wane, ɗariƙar wane, a tattara su a har haɗa su a ce ɗariƙu, akwai tsakaninku da Allah? Me a zamanin manzon Allah? Sunna. Alaikum bi sunnati. Ta me rufa rufa? A faɗi gaskiya, shi kenan, magana ta ƙare. Alaikum bi sunnati. Kwarai, magana ta ƙare. To da haka kaka zo ka ce mana wai sannan gaskiya sai Allah, wanda masu gaskiya sai lahira a gane, sai lahira a gane. Tun duniya Allah ya bayyana ƙwarai. Shine kuma Allah ke faɗa a nan yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tattaqullah, in dai kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, to Allah zai sanya muku rarrabewa. Rarrabewa ita ce Allah ya baku ilimi da shari'a. Ta hanyar ilimi da shari'ar da kuke da ita, ku gane wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ce, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, wannan halal ne, wannan haram ne, wa'annan suke kan daidai, wa'annan ba su kan daidai. Bai da wuya ciki? Kaga ba abin da wuya. In dai kun ji tsoron Allah, to gaje da za ku samu kenan daga Allah. Taka magana ce a daina soke-soke, a daina cewa wasu ba daidai ba, kawai dai kai dai ka yi naka, kai ka yi mai hitar da kai. A'a wallahi, a in na yi mai hitar da ni ni kadai, na zalunci kaina, na zalunce ku ƙwarai. A in yi ta kaina, in yi ta kanku, don mu tsira gaba ɗai, shine soyayya, shine addini, shine nasiha. Mun gano nan da kyau? In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Gaja ta biyu shine sai Allah ya kankare zunubanku, ƙananan zunubai duk sai ya bi su, ya kankare muku su, ya goge su, ya shafe su. Wa yaghfir lakum, ya kuma gafarta muku. Ita gafara tana nufin a lulluɓe duk abin da ka yi a baya ya koma kamar baka yi ba. Wallahu dhul fadl al azim, Allah ma'abuci falala ce mai girma. قال ابن كثير رحمه الله: قال ابن عباس والسدي ومجاهد وعكرمة والضحاك وقتادة ومقاتل بن حيان. ابن كثير يا شيء عبد الله بن عباس da shi da as-Suddi da Mujahid da Ikrima da ad-Dhahhak da Qatada da Muqatil ibn Hayyan sun ce furqanan, abin da Allah ke nufi da furqanan, suka ce makharajan, Allah ya sanya muku mafita. Can a cikin talaqi, a cikin suratul talaq ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. To furqanan ɗin nan a cikin Anfal tana daidai da makharajan a cikin at-talaq. Suka ce makharajan, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mashi mafita. Mafita lokacin rikici, mafita lokacin kunci, mafita lokacin damuwa, mafita lokacin talauci, mafita lokacin saɓani, mafita, mafita, mafita. Ko yaushe aka shiga cikin wani rikici, cikin wani yamuci, cikin wani tarnaki, to Allah zai sanya mafita.
Wa zada Mujahidun, Mujahid sai ya ce mafita fi duniya wal akhirah. Dan ka sabon ba wasa ba ne. Allah ya sanya maku mafita duniya da lahira. Allah ka samu cikin mahajjin tsoron Allah. Wannan gaja ta isa. Dan wani wallahi na can cikin rudu, bai san ya yake rayuwa ba, ina yake rayuwa, bai ma san wa yake bauta ba, bai san wani addini yake yi ba. Haka wannan matsala ce. Kama wanda ya bauta ma Allah, ya ji tsoron Allah, sai Allah ya sanya mashi mafita a koyaushe. Wa fi riwayatin an Ibn Abbas furqanan najatun. A wata riwaya Mujahid ya ce furqan yana nufin wato tsira. Wa fi riwayatin anhu, a wata riwaya ta Abdullah ibn Abbas ya ce nasran, Allah zai taimake shi. Duk waɗannan kalmomi makharajan, najatun, nasrun, duk ma'anarsu guda ƙwarai. Wa qala Muhammad ibn Ishaq furqanan ay faslan bainal haqqi wal batil. Muhammad ibn Ishaq shi kuma cewa yi abin da Allah ke nufi da rarrabewa shine ya bashi iya bambanta gaskiya da ƙarya. Sannan Ibn Kathir ya ce wa hadha tafsiru min Ibn Ishaq a'ammu mimma taqaddam. Cewa za a bashi abin da zai iya rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, Ibn Kathir ya ce wannan tafsiri ya hau haɗi ƙwarai. Dai an baka abin da zaka iya bambantawa tsakanin gaskiya da ƙarya, ai an taimake ka, ai an baka mafita ƙwarai. Da aka cewa mafita ce, cewa tsira ce, cewa mafita, duka sun shiga cikin a baka ilimin da zaka iya bambantawa tsakanin gaskiya da ƙarya, kamar yadda Imamu Sa'adi rahimahullah ta'ala ya fassara ayat da shi. Wa qad yastalzimu dhalika kullu. Kuma wannan fassara ta Muhammad ibn Ishaq cewa makharajan ko kuma furqanan tana nufin a baka ilimin da zaka iya bambantawa tsakanin gaskiya da ƙarya, ya ce ta ƙunshi duk fassarar da aka yi ma ayat, dan ta ƙunshi makharajan, ta ƙunshi makharajan fi duniya wal akhirah, ta ƙunshi najatun, ta ƙunshi nasrun. Duk abin da aka faɗa wanda muka ji a yanzu da wanda ba mu ji ba, wannan fassara ta Muhammad ibn Ishaq duk ta kunshe su. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi rarrabewa. Rarrabewan nan shine ilimi da shari'a da zai bambanta abin da a daidai da wanda ba daidai ba. Fa inna man ittaqallaha bi fi'li awamirihi, Ibn Kathir ya ce domin duk wanda ya ji tsoron Allah da aikata abin da Allah ya ce a yi, wa tarki zawajiri, ya bar abin da Allah ya tsawa a ce a bari, wuffiqa li ma'rifati al-haqqi min al-batil, to za a datar da shi da sanin gaskiya daga ƙarya. Inda ka bi umarnin Allah, ka nisanci abin da Allah ya hana akan ilimi, to gaje da Allah zai ma kenan, sakamakon da Allah zai ma kenan, sai baka ilimi da shari'a da zaka iya bambanta abin da a daidai da wanda ba daidai ba. Fa kana zalika sababu nasrihi. To wannan ilimi da shari'a da Allah zai baka ka iya bambanta abin da a daidai da wanda ba daidai ba, wannan shine sanadiyar taimakon Allah gare ka. Wa najatuhu shine kuma tsira shi gare ka. Wa makharajuhu min umuri duniya, kuma shine samun maka da mafita a cikin al'amarin duniya. Wa sa'adatuhu yawmal qiyama, da samun sa'adar Allah gobe kiyama. Wa takfiru dhunubihi, da kankare zunuban mutum. Wa huwa mahawuha, shine a shafe. Ya ce kankarewa ana nufin a shafe, a goge kamar baka taba yi ba. Wa ghufruhu, da kuma gafarar shi. Gafara kuma tana nufin situruha anin nasi. Allahu akbar. Gafara tana nufin rufe abin da ka yi, Allah ya hana mutane su gan shi. Yasa gobe kiyama Allah zai keɓance da bawa ne, ya ce ka san kayi kaza lokaci kaza? Ya ce eh ya Allah. Ka san kuma kayi kaza lokaci kaza? Ce eh ya Allah. Ka kuma san kayi kaza lokaci kaza a wuri kaza? Ce eh ya Allah. Ce to duniya na suturce ka, na rawa maka asiri, ba wanda ya ganka lokacin da kai wannan aiki na Aisha, lokacin da kai aikin zunubi ba wanda ya gani, na suturce ka, na suturce ka, yanzu kuma zan gafarta maka su. To shine ma'anar gafara. Allah ya gafarta mana. Sababan lilaini thawabillahi aljazil, kuma sanadiyya ce ta samun lada da sakamako mai gwabi a wajen Allah. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce a wata ayar, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, ya kuma su imani, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya kuma su imani ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rasuli, ku yi imani da manzon shi, yu'tikum kiflaini min rahmati, zai ba ku kifli biyu na rahamarsa.
Rubi biyu na rahamarsa. Wa yaj'al lakum nuran, ya kuma sanya muku haske, tamshuna bihi, wanda za ku yi tafiya da shi. Domin an ce gobe kiyama za a tashi cikin duhu. Kwarai, cikin duhu za a tashi gobe kiyama. Shi yasa ranar kiyama Allah zai tada annabi da sahabbai cikin haske, su suna ganin haske, munafukai su dinga bin su. Can sai hasken munafukai ya dushe, sai ya tilasta su ta mutu, sai su dinga ce muminai yunadunahum, sai su dinga kiran muminai ce unzuruna naqtabis min nurikum, ku dubo mu, ku juyo ku kallo mu don mu ga hasken ku, mu dan ibe wani abu cikin hasken ku. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura. To cikin gajiyar da Allah zai wa mai jin tsoron Allah, Allah zai tare shi cikin haske. Nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aymanihim. Ga haske a gaba, to Allah zai tada duk kuma wani mai tsoron Allah a cikin haske. Wa yaghfir lakum, ya gafarta muku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Sannan Allah ya ce ci gaba, ci gaba.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka kuma tuna ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da waɗanda suka kafirta suke shirya maka makirci, li yuthbituka, domin su daure ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai daga garinka. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah na makirci. Wallahu khairul makiri, Allah shine fiye masu makirci. Wannan aya Ibn al-Jauzi ya ce tana da alaka da waccan aya da muka karanto kwana biyu ko uku da suka wuce, da Allah ke ce mu muminai iz wadhkuru iz kuntum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasri. To wannan aya tana da alaka da waccan, domin gashi Allah na tuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam irin makircin da kafirai suka ɗora yi mashi a lokacin da yake Makka. Makirci mataki-mataki. In sun yi wannan bai ci ba, su ƙara ƙulla wancan. Haka suka dinga yin makirci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya faɗi uku daga cikinsu a nan. Sai ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Ka tuna, Imamu Sa'adi ya ce wannan baiwar Allah ce ga manzan Allah, Allah yake tuna ta da shi ita. Duk gari ya haɗu a kan shi, duk mutanen gari sun yi ca a kan shi, amma ina ta bakin Bahaushe an buga an baka ƙwarai, ba yadda ba su yi ba da su ga bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi ne ga bayansu. To haka duk mai gaskiya wanda ya bi tabarkin manzan Allah na gaskiya, shi ma Allah zai taimake shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna wannan baiwa da Allah ya maka ta lokacin da waɗanda suka kafirta suke maka makirci, domin liyuthbituka. Kalmar yuthbituka tana nufin tsarewa tare da ɗaurewa. Son su kai ka wani gida su tsare ka, sannan kuma su ɗaɗɗaure ka, ga ka kulle kuma a ɗaɗɗaure ta yadda ba yadda za ka kwance balle ka hito. To shine ma'anar liyuthbituka. Aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai daga garin. Wanda wannan ya faru ne sanadiyar mitin da kahiran Makka suka yi. Sun yi wata ganawa ta musamman a wani ɗaki ko wani gida da ake kira Darun Nadwa. Suka tattaru da al'amuran manzan Allah ya kai musu ko'ina. Sun dai ƙazahin bai yi amfani ba. Sun ce maƙaryaci, sun ce boka, sun ce mawaƙi, sun ce mai sihiri, sun ce ba abin da ba su faɗi ba game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har sai da manzan Allah ce subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula.
Sun faɗi wannan, sun faɗi wannan, sun faɗi wannan. Sai manzo Allah ya ma Allah tasbihi, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ni ba manzo ba ne. Sannan sun ta kawo misalai don su ɓata shi. Allah ya ce wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi. To haka Allah ya dinga taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan makirce makirce da suka yi ta yi. Sun ɗauki matakin bugun wanda ya bi shi ya yi imani da shi, azabtar da wanda ya bi shi ya yi imani da shi, shi kanshi sun ɗauki matakin cutar da shi. Ba a yi da ba su yi da manzon Allah ba
Sallallahu alaihi wasallam.
A matsayin ɗaiɗaiku, kowa ya iyakacin yin shi. Ƙarshe sai a ce to a zo a yi mitin, mu zo mu tattauna mu gaya za a yi. Aka zo aka taru, shine wajen mitin ɗin kowa ya faɗi albarkacin bakin shi, ko kowa ya faɗi sharrin bakin shi. Idan ba alkhairi ba ne, kowa ya faɗi sharrin bakin shi. Ko suka ce kawai matakin da zai magance mana shi, kawai a kai shi a ɗaure a kulle. Kun ga mun kai shi mun ɗaure mun kulle, bai iya fitowa balle ya faɗi abin da yake faɗa. Aka ce kai, wannan bai ta yi ba, ai an ɗaure shi ko ba daɗe ko ba jima zai fito, ko mabiyan shi suna su haura gidan su je su kwance shi su fito da shi, ya yi ƙarfi ya zo ya yaƙe ku. Aka ce to a kashe shi. To magana kisa ita ta karɓu ƙwarai, wanda ita ce ta ƙarshe. Dan baya magana ɗauri da tsarewa, an ce kuma a fitar da shi gari. Suka ce kai kai kai, ya an fitar da shi gari ya je can yayo ƙarhi ya dawo garin fa. Za ka wani shara ba ta yi ba ƙwarai, tunda mutum ne wanda Allah ya ba shi fasaha, magana ce tana tasiri ga mutane, in ya faɗa ana saurara mashi, ana karɓa, ana yadda. Shi yasa Herakal ya tambayi Abu Sufyan, ya ce wanda suka yi imani da shi suna raguwa ko suna ƙaruwa? Ce wallahi ƙaruwa suka ta yi. Don kun ce a fitar da shi, an fitar da shi can ya samu biyafa, ya yi ƙarhi, ya dawo ya yaƙe mu. To ƙarshe da aka ce a yi kisa, aka ce a wannan tayi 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 tayi, eh, a kashe shi kawai ƙwarai. Kuma sai aka shirya dubara da za a kashe shi, da kuma yadda za a kashe shi, da waɗanda za su kashe shi. Duk mugun kahirin na Abu Jahal shi ya ba da wannan shawara, cewa kawai abin da za a yi mu zo mu kashe shi kawai mu huta ƙwarai. Kuma yanzu za mu kashe shi, mu ɗauki mataki a cikin kowace ƙabila a ɗauko saurayi majiyi ƙarhi mutum guda, cikin waccan ƙabila ɗauko guda, waccan ɗauko guda, haka za mu har haɗa ƙabilun Larabawa, sai zo su haɗu su yi taron dangi a kan shi su kashe shi. In sun kashe shi, dangin shi Banu Hashim ba su yi haɗa da Larabawa duka. Da ƙarshe dole su yadda da abu a biya diya ta yi. Shi da biya diya ta shi kenan, an wuce wurin, an manta, an ƙare. Aka ce wannan tayi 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 tayi. To shine Allah ke bada labarin duk ga makircin da aka yi maka ya Rasulullah, amma Allah ya tsallakar da kai. Sun yi nufin su tsare ka a ɗaure, sun yi nufin su kashe ka, sun yi nufin su fitar da kai, duk ba su cimma gurinsu ba. Wa yamkuruna, suna makirci. Wa yamkurullah, Allah na makirci. Makircin Allah baya zuwa kai tsaye daga Allah, sai ta mai da sakamako, sai ɓangaren mai da sakamako. Yasa ake cewa wa yamkuruna, suna makirci, wa yamkurullah, Allah na makircin mai masu da makirci. Dan siffar makirci ba a siffanta Allah da ita kai tsaye, siffa ce kam cikin siffofin Allah. Allah ya siffanta kashi da yin makirci wurare da yawa, da yin kaidi wurare da yawa. Wa yamkuruna wa yamkurullah, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Gashi nan wurare da yawa cikin Qur'ani. To amma ita siffar makirci, kaidi, ba a siffanta Allah da su kai tsaye sai a wajen mai da sakamako. In an yi makirci, sai Allah ya yi makirci ya mai da makirci wanda suka yi makirci a kansu. Kun gane wannan? Ko ya yi wani makirci zai warware abin da suka yi. Don haka mu fassara abin da makirci yadda ya zo, mu fassara shi da kaidi yadda ya zo. Sai dai wajen bayani mu ce makirci, kaidi, Allah bai yin shi kai tsaye sai wajen mai da sakamako. Wannan da kowa ya gane wannan? Wurin mai da sakamako shi ma sai Allah ya nashi makirci, wajen mai da sakamako sai ya nashi kaidi. Amma a ce an kau da kalmar dan jin bata da daɗi, Ka san mutum zai ji a ce makirci, Allah na makirci, Allah na kaidi, sai mutum dan ji abin da nauyi. A'a, ba wani nauyi malam. Allah ne ya faɗa. Kuma abin da Allah ya faɗa game da kanshi, shi ya fi kowa sanin kanshi. Ya faɗa abin da yake yi. Kai da zaka ji nauyin abun, kai ka san, kai ka fi sanin, kai ka fi Allah sani. A antum a'lamu amillah? Tun Allah ce makirci, ya ce kaidi, mu faɗa da ya faɗa. Sai dai mu sani ba irin namu ba ne. Bari dan mu namu na zuwa dan cuta, namu na zuwa dan mugunta, shi kuwa Allah nashi na zuwa dan sakamako. In an yi maka abin da ka yi, an cuce ka, an yi ba daidai ba, da aka cewa Allah ya yi makirci, ya yi makirci ne dan mai da makirci. Da aka yayi daidai, ba bai daidai ba ne, ba za a ce bai daidai ba, ya yi daidai. Innahum yakiduna kaidan, su suna kaidi, wa akidu kaidan, ni ma ina kaidi. Shi nashi sakamako ne, amma kai naka mugunta ne, nasu mugunta ne, shi ko wani Allah sakamako ne. Me nauyi cikin wannan? Babu nauyi. Wa makaru wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah na makirci. Wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayyen mai makirci. Sai dai a nan in muka tsaya muka ɗan yi tsokaci kan wannan kissa mai matuƙar wato muhimmanci, kuma kissa mashahuriya, za mu ga ta ɓangaren malaman hadisi wannan kissa duk bata inganta ba, tare da cewa ta shahara, ta yawaita, an santa, kai har ta zama misali a wajen malam Bahaushe. In ka ji Bahaushe ya ce tsohon Najadu, to yana ishara ne ga wannan kissan wanda aka ce wannan aya ta sauka ne dan a kanta. Duk ka ji Bahaushe ya ce tsohon Najadu, to asali yana nuni ne zuwa ga hadisan da suka zo ƙarƙashin wannan aya, cewa su ne sanadiyar saukar wannan aya. To kuma yana ji lokaci ya yi, Malam Jibril cewa in tsaya. To mu yi haƙuri, wannan kissa duk da ta shahara cewa mutanen Makka sun yi mitin, sun gana, kayan su shiga ɗakin mitin sai su ga wanda cijo ya zo. Ce kai kuma malam daga ina? Ya ce wallahi shehun min Najid, da cijo ne daga Najadu, ko tsoho ne daga Najadu. Na ji labarin za ku yi mitin, sai na zo nima in toho albarkacin baki na cikin wannan mitin ɗin. Ce to madalla madalla, bismillah bismillah. To kan da ka samu tsohon Najadu. To sai suka zura suka yi wannan mitin, aka kowa ya faɗi ra'ayinsa. Wasu suka ce a tsare shi, wasu suka ce a fitar da shi. Duk ana cewa kai, shi wannan tsohon na cewa kai, duk wannan ba daidai ba ne. Sai da Abu Jahal ya ce to jama'a kowa ya saurara, kowa ya saurara, zan faɗi magana da kowa zai yarda da ita, magana da ba mai iya tada ita. Ni shawara ta kawai a kashe shi. Sai tsohon Najadu ya ce kai, ta yi daidai, ta yi daidai. To za mu ji wannan kissa da matsayinta a wajen malaman hadisi a darasinmu na gobe in Allah yadda.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka wa malam alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. A tunatarwa game da asusun neman taimakon faɗaɗa makarantar Sahaba yana nan a buɗe har yanzu. Sannan ana iya turo da gudunmuwa ta asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke Jaiz Bank, 000826194. Na.
Jama'a, wannan sanarwar da Malam Jamilu ke ta yi tun farkon azumi har zuwa yau, azuzuwan nan ne guda huɗu muke so mu yi ɗakin da mu ɗora sama. Shi ne yake nufi da faɗaɗa makarantar Sahaba. To gaskiya abin da suka ta zuwa har yau sai dai a ce Allah ba da lada, amma ba su kai a yi wani abu ba ƙwarai. Kuma kusan rodi da yashi da rodi da suminti yanzu ba sai an gaya muku yadda suke ba. To dai na maku fassara, Malam Jamilu ya taimako kawaici. To wannan aikin ne.
Masha Allah, Allah ba da ikon taimakawa. Sai tambayoyi. Wannan ce akramakallahu, shin ya tabbata bayan nafila bayan sallar la'asar? Yana neman ƙarin bayani. Sai kuma wannan ya ce algafarta malam, ko ya zo a cikin suna karanta Suratul Ikhlas da Suratul Kafirun da Suratul Nas a wajen sallar tarawihi wajen wutiri, da kuma karanta Suratul Kafirun da Suratul Nasr wajen shafa'i?
Tambayar farko?
Nafila bayan sallar la'asar.
Eh, gaskiya ne, annabi ya hana nafila bayan la'asar. Hadithai sun zo cikin Bukhari da Muslim. Annabi ya hana nafila bayan la'asar. Ya ce babu sallah bayan la'asar sai rana ta faɗi. Sai dai keɓantattun nafiloli, nafilfili.
Su kan ana iya yin su kamar tahiyatul masjidi da sauransu. Abin da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Suratul A'la da Suratul Kafirun da Suratul Ikhlas a cikin shafa'i da wuturi. Wani lokaci yana ƙara mu'awwidhatain, qul a'udhu birabbin nas da birabbil falaq da birabbin nas. Amma kafirun kake ka ce?
Suratul Kafirun da Nasr.
Yawwa, Kafirun. A Nasar gaskiya ban iya tunawa, amma Albani ya faɗi wasu surorin da Annabi ke karanta a cikin kiyamul layl, na manta su. A cikin wuturi akwai wanda zai tuna? Cikin wuturi akwai lokacin da ke karanta wata sura. To.
Ko ya halatta a ce ma wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu?
Amma ba kai ya zama ɗabi'a, ya zama duk lokacin da aka bari sunan shi a ce mashi radiyallahu anhu. Amma can jefi jefi babu laifi a ce ma wani radiyallahu anhu, amma sifa ce ta sahabbai kawai. Haka aiki ya gudana tsakankanin magabata. Kuma Imamu Nawawi ya faɗi wannan a cikin Al'adhkar, ce yan ambaci sahabbai, yan ambaci annaba a yi masu salati tare da annabin mu sallallahu alaihi wasallam, ya ambaci annabin mu kuma shi ma a mai salati. Sahabbai ya ambace su a yi taraddi a kansu, a ce radiyallahu anhum. Ya ambaci sauran malamai tun daga tabi'ai har zuwa ƙasa, a ce rahimahullah. Ya ce to wannan shi aiki ya gudana tsakankanin magabata, da haka ba a keɓance wani wanda ba sahabi ba da cewa radiyallahu anhu, sai can jefi jefi. Da haka abin da kuke je yan ɗari ku suna faɗa, yan faɗi Tijjani sai radiyallahu anhu, yan faɗi Inyas, Alhaji Ibrahim Inyas, su ce radiyallahu anhu. Ai haka ne, haka suke rubutawa a cikin littattafan hotunan shi, Alhaji Ibrahim Inyas. Me na dariya kuma? Alhaji Ibrahim Inyas yake suna ce mai radiyallahu anhu, kuma abu ya zama sifa lazima. Wannan kuskure ne.
Wanda ce idan mutum ya tashi bacci ya gama niyi bai yi mafarki ba, shin zai wanke ne kawai ko sai ya yi wanka?
Wanda ya gama niyi bai tuna mafarki ba, ba sai ya yi wanka ba. Duk da abin da ya kamata ya yi wankan ko da bai tuna mafarkin ba, tunda mani ba zai fita ba sai ta hanyar mafarki. Eh, wannan shine nake so in ce, wanda ya gama niyi bai tuna mafalki ba zai yi wanka. Wanda ya tuna mafalki bai gama niyi ba, ba zai yi wanka ba.
Wannan ce ga sallar tarawihi liman ko ma mu ko wace sallah sai sun karanta du'aul istiftah?
Eh, wallahi shi ya kamata. Kuma yana cikin kurakuran limamanmu na tarawihi. Hannan sahaba, ku yi haƙuri ɗalibai, hannan sahaba za ka ɗalibanmu wani lokaci suna mancewa, da an tashi sai a yi a ci gaba da karatu ba tare da an yi du'a'ul istiftahi ba. To abin da a sunna, kowace raka'a biyu in an yi sallama an tashi zuwa wasu biyu, to za a yi du'a'ul istiftah. In kuma an haɗa raka'a huɗu ko takwas a haɗe ko shidda a haɗe, to yayin ta farko shi kenan. Amma duk aka yi raka'a biyu, to an sallame sai an sake yin du'a'ul istiftah, an yi isti'aza kuma an yi basmala. Da haka ɗalibai mai ƙoƙari mu gyara.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu daga aya a wannan tafsirin Alkur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samun Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.